Musulmi, bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da jinjinawa ga annabin mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, huduban mu ta yau tana magana ne akan irin buƙatuwar zukatanmu baki ɗaya ga zuwa ga abin da ya shafi imani a irin lokuta wanda suke na fitintunu, lokuta wanda suke na fitintunu. Ya ‘yan uwa, sanin kowa ne ga baki ɗaya muna rayuwa a wani zamani wanda fitintunu sun yawaita. Fitina ta abin da ya shahi shahawa, fitina ta abin da ya shahi shubuha, fitina wadda ko ina in ka duba zaka ga fitina ce, kai ka ce ruwan Zamzam kake nema a garin Makka, wanda abu ne ya bazu ko ina, ruwa jallo a ko ina, kamar yadda Hausawa suke faɗi. To wannan fitintunu, ya ƴan uwa, har muka wayi gari a yau zaka gani mutumin da zai samu ya ringa kama addinin musulunci ya kare imanin shi kamar mutumin da ya kama garwashin wuta ne, wanda tuntuni manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi mana a cikin hadisi cewa zai zo ga al'umma wani zamani, za a wayi gari mutumin da zai yi haƙuri ya riƙi addini, ya riƙe addinin shi, kamar mutumin da zai yi riƙo ne ga garwashin wuta. To a irin wannan lokaci zaka gani ƙwarai ko ina ga sunan fitintunu wanda suka shahi aqidan mutum. Kaga mutum bai san ba aqidar shi, shi yana kiran kanshi musulmi, amma daga ɓangare yana aikata ayyuka wanda za su wuda shi daga musulunci. Ka gani fitina ce ta shiga ɓangaren abin da ya shahi aqida. Haka fitintunu ɓangaren abin da ya shahi wato dukiya, zaka gani komi ya rudu kowa, ina zaka neman dukiya, ina na huto neman dukiya. Kalla zaka samu cikin al'umma wanda zai ce ma ina ya huto neman karatu, ina za ya neman dukiya. A'a, kowa ya tayi neman dukiya, dukiya, dukiya. To wannan fitina ce da take cikin mu har muka wayi gari ga baki ɗaya al'umma ake samun mutum ya rasa ina zai kama domin ya samu tabbatuwa a cikin addinin musulunci, domin zuciyar shi ta samu sakina, domin ya samu nutsuwa a tattare da shi yau da gobe. To a irin wannan yanayi da muke ciki, me ya kai buƙatuwar mu ta mu nemi hanyoyin da shari'ar musulunci ta koya mana domin mu tabbatar da imaninmu, mu kare imaninmu, kada ya zamanto mun tozartar da imaninmu? Ya ƴan uwa, mu san da cewa rayuwar nan da Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicce ka, ya halicce ka ne dan ka yi aikin da zaka je, wato ka yi ibada wadda zata je kai ka zuwa ga rayuwa wadda take madawwamiya a gobe ranar tashin alkiyama. Rayuwar duniya gabaki ɗaya da muke yi wani ɗan interval ne, wani ɗan nukuta ne, wani lokaci ne wanda zaka zo ka yi ka huce, wane ya zo ya yi ya huce, wane ya zo ya yi ya huce. Abinda ka aikata shine zaka girba a gobe ranar tashin alkiyama. To a irin wannan yanayi da ake ciki na fitintunu, ashe dole da ni da kai kowa ya zamanto yana duba yaya imanin shi yake. Wanda wannan imani mun sani kamar yadda malamai suka sanar cewa imani yana karuwa yana raguwa. Imani yana karuwa ne lokacin da kake aikata ayyuka na alkhairi, lokacin da kake aikata ibadu. Yana raguwa ne kuma lokacin da ka koma saban Allah. Yana daga cikin abubuwa wanda zaka gane yau imani na ya ragu ko kuma ya karu, shine ka samu kanka kana sakaki ga dukkan wani abu wanda yake biyayya ne ga Allah, ko kuma wani abu wanda yake na ibada ne, a same ka kana sakaki da shi. Misali a ce salloli guda biyar da muke yi, a same ka yau sallah wannan ta huce ka, idan ka samu azawar a jam'i la'asar zata ta huce ka, idan ka zo la'asar la'alla ko kuma ka zo ka wayi gari sallah he ta huce ga baki ɗaya, rana ta huce baka samu ba sallah guda a jam'i. Kullun sai limami ya kabarta kake zawwa, ko kuma a'a kullun sai ma an yi da sallah kai kake mayar da sallah kake maimaita ta, wanda kuma haɗari ne mai gaske. Mutum yana sane ba wani uzuri na shari'a ba ya bari sallah har lokacin ta tauta, dan idan yayi wannan irin sallah da Allah subhanahu wataala bai karɓa ci. To a irin wannan lokaci zaka ga kuma miye yasa muka rafkana, zaka gani mutum yana wajen kasuwar shi ne ko yana wajen wani aikin shi, gashi an yi kiran sallah amma ya ki tashi ya je yayi sallah har aka ki da sallah. To wannan yana daga cikin alama ta cewa imanin ka yayi rauni. Dole ya zamanto ka nemi yaya zaka jaddada imaninka, ya zaka zamanto imaninka ka tabbatar da shi. Daga cikin alama mai nuna cewa imaninka yayi rauni shine a samu zuciyarka wato ta yi kaushi, idan ka ya bushe, baka ganin kowa, dukkan wani abu na saban Allah sai ka yi a gaban kowa, dukkan wani abu na alkhairi Karatu ne ake yi, alqur'ani ne, duka wannan kai ba ruwanka, baka zawwa ka saurari alqur'ani, baka zawwa ka saurari karatu. Ana karatu kana gani gashi nan kana kusa da wajen karatun, sai dai ka zamna kana shan shayi a waje. To wannan yana nuna alamar zuciyarka wato ta kekashe, zuciyarka ta fara tarbar alamar da zata kai ka zuwa ga abin da ya shayi hallaka. Yana daga cikin abin da zai nuna ma cewa fa imaninka akwai matsala shine a same ka mai yawan abkawa zuwa ga saban Allah. A same ka mai yawan abkawa zuwa ga saban Allah, kuma idan ka abka saban Allah baka tuba. Duk lokacin da aka yi kaza zaka gani da kai ake duk wani shedanci, duk wani aiki na saban Allah kai ne a ciki. To wannan yana nuna cewa fa da alama akwai zuciyarka ta samu matsala, cewa kana imaninka wato ya ragu. Daga cikin abin da yake ƙara nuna mana cewa lalle wa imaninka ya samu matsala shine a samu alaƙarka da Ubangiji wato ta yi ƙaranci, ka yanke alaƙa da Ubangiji. Ya ne alaƙa da Ubangiji? A same ka mai cika sallah, a same ka mai yawan ambatan Allah, a same ka duk wani abu wanda kake nema, wa kake nema a wajen shi shine wajen Ubangiji subhanahu wataala. To wannan yana nuna idan ka rasa wannan, yana nuna cewa a imaninka akwai wato tawaya, imaninka ya zamanto ya ragu. Yana daga cikin abin da yake nuna imani ya ragu shine a same ka ka kasa samun nutsuwa da sakina. Nutsuwa, baka da nutsuwa. Mummuni da aka san shi, mai imani da aka san shi a koda yaushe mutum ne wanda yake cikin nutsuwa. Duk abin da ya same shi zai maida shi ga Allah subhanahu wataala, duk abin da ya rasa zai ne maida shi zuwa ga Allah subhanahu wataala. Amma kai yau ka rasa wani abu shikenan hankalinka ya tashi, ka kasa nutsuwa, ka ki maidawa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mamaki ga lamarin mummuni. Manzo Allah ya ce yana mamaki ga lamarin mummuni, saboda shi mummuni duk lokacin da wani alkhairi ya same shi zai ji daɗi ya gode wa Allah subhanahu wataala. Haka idan wani tsanani da sharri ya same shi zai ɗau haƙuri ya maida lamarin da ya kuma zuwa ga Allah subhanahu wataala, Allah zai nema mishi mafita. Ashe dukkan irin wannan alamomi, ya ƴan uwa, duk wanda ya samu kanshi daga cikin ɗaya daga cikinsu, akwai alamomi da yawa, amma wasu ne muka zaɓo muka ambata cewa idan ka samu ɗaya daga cikinsu ko kuma kana tattare da su, to yana nuna cewa ka binciki imaninka, cewa imaninka akwai matsala. To yaya za ka nema kuma ka ɗaga imanin naka? To daga cikin babbar hanya, ya ƴan uwa, wadda za ta taimaka maka wajen ɗaga imani, imanin ka ya ƙaru, shine karanta alƙur'ani. A same ka mutum mai tilawa alƙur'ani, a same ka mai tintintini a cikin alƙur'ani. Wai alƙur'ani da aka sabko shi ba wai kawai an sabko mana shi ba ne kaɗai dan mu zo mu yi sallah, mu yi sallah kawai. A'a, ana so ka ringa zama kana tilawa shi, ka sama kanka tsari. So nawa kake zamnawa a cikin wuni a bentikatirar, so nawa kake karatu alƙur'ani? Ka ware minti 30, awa guda ta karatun alƙur'ani? Wallahi idan baka ware ba lokaci na alƙur'ani, wallahi ka binciki kanka, ka binciki kanka ya kai dan uwa. Za a sami ɗaya daga cikinmu a wayi gari ga baki ɗaya rayuwar shi, a share sati, a share wata, a share wata biyu, ya ce ya zamna ya buɗe alƙur'ani yana karantawa, ko ɗaya ba a samu ba. Ka binciki kanka ya kai dan uwa. Wani alƙur'ani dole ne, dole ne ka tashi ka nema ka kai karatu. Kada ka bar cewa alƙur'ani kawai kai ka bar shi da abin da ka sani na sallah ka zo ka karanta. A aje ka ringa tilawar shi. Wallahi yana daga cikin daraja alqur'ani a gobe ranar tashin alkiyama shine za a ce maka ka karanta alqur'ani iya inda iya matsayinka a aljanna, iya ƙarshen ayar da ka karanta a cikin alqur'ani. To ina ka hardace izi, nawa ka hardace? Yanzu aramomi wanda ya hardace izi 60 kullun yana maimaita shi, kake gani za ku zamanto ɗaya a aljanna? Za ku zamna a waje a ce Allah subhanahu wataala ya ba mu aljanna gabaki ɗaya mu ce amin, amma kai baka nemi ba hanyar ta zuwa aljanna. To alqur'ani hanya ce wadda za ta kai ka zuwa ga aljanna, kuma hanya ce wadda za ta daga maka imaninka, ka ringa tintintini ciki. Allah subhanahu wataala ya ambata ayoyi a cikin alqur'anin nan. Allah da kanshi yake cewa afala yatadabbaruna alqur'an, shin wai mutane ba kun ringa tintintini game da abin da ya shayi alqur'ani?
Yana daga cikin hanya wadda za ta daga mana imani shine, ya ƴan uwa, karatun Alqur'ani. Abu na biyu, ya ƴan uwa, shine tintintini game da abin da ya shayi halittun Allah subhanahu wataala, abin da Allah subhanahu wataala ya halitta. Kai ka duba ka gani a karan kanka, Allah da ya halicce ka, Allah ya halicci dabbobi, Allah ya halicci duwatsu, Allah ya halicci ruwa, ya halicci dukkan wani abin halitta. Ka ringa tunani, wanda ya halicci wannan halittu ga baki ɗaya, ashe bai cancanta ba ka tsaya ka bauta mishi yanda ya ga dama, yanda yake so? To Allah subhanahu wataala kenan. Ka ringa tunani akan abin da Allah subhanahu wataala ya halitta. Allah da kanshi ya ce: "Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat?" Allah ya ce mun duba mu gani ya raƙumi yanda Allah subhanahu wataala ya halice shi. Kaɗan daga cikin lamarin raƙumi, mu duba mu ga in ya sha ruwa da yake tafiya a sahara, ruwa ya sha, ya sha tano guda ya tayi watanni bai nemi ba ruwa. To kai ka iya wuni ban takatar baka sha ruwa ba? Ka yi tunani kan wannan, wace irin halitta ce Allah subhanahu wataala ya mishi. Haka kuma yana daga cikin irin raƙumi, idan yana tahiya, Allah subhanahu wataala ya mishi wata halitta wadda take kare mishi ido game da dukkan wata iska. Shi yasa da wuya wasu dabbobi zaka ga a cikin sahara suna tahiya in ba raƙumi ba. Duk iskar da ake, duk abin da ake, zaka ga raƙumi yana tahiya. Wannan ba abin tunani ba ne ka gani yaya Allah subhanahu wataala ya halicci wannan halitta da dukkan sauran halittun Allah. Ka duba ka gani ruwa, zawwa zaka yi ka buge wata katanga ka isko wata tsutsa a ciki, wa ake bata abinci? Yi tunani da kwakwalwarka. To irin wannan tunani da saka ringa yi yana ƙara maka imani, imanin ka ya ƙaru a duk lokacin da fitintunu suka yi yawa. Yana daga cikin abin da zai ƙara mana imani, ya ƴan uwa, shine wannan sallah da muka riƙe muna yi. Wallahi wannan sallah ita ce wato ya zamanto ka riƙe ta da kyau, saboda addinin mu a yanzu, addinin musulunci, babu abu mai mahimmanci da ya kai ka kamar sallah. Ita ce in ka riƙe ta kake yin ta yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Ba na ga ba ana yi ina yi, na zo na yi sallah kotan zakara, na bubbuga na bubbuga, ban yi ruku'i da kyau ba, ban yi sujada da kyau ba, kawai Allah Allah nake, kamar wani abu ne na datti aka dora mini, ina nema in yi gaugawa in ya rabu da ni. Kada ka bari sallar ka ta kasance haka nan. Ka ringa khushu'i, ka ringa nutsuwa a cikin sallah. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana mai sallah yana munajati ne da Ubangiji subhanahu wataala, yana ganawa ne da Allah. Kai da ka zo sallah, ka zo ne ka gana da Ubangiji subhanahu wataala wanda ya halicce ka. To ka zo ka bubbuga sallah ka tahi, kenan baka bukatan ma ka gana da Allah subhanahu wataala. To ya ƴan uwa, bayani akan sallah yana da tsawo. Yana daga cikin abin da zai daga maka imani shine ka yawaita salloli, ka gamo da nafilfiloli, irin abin da ya shahi qiyamul layl. Ka ringa tashi cikin dare, kowa yayi kwana, ka tashi ka yi arwalla, ka yi ko da raka'a biyu ce, ka kalli alƙibla, ka ɗaga hannu ka roki Allah subhanahu wataala. Ka ringa sallah cikin dare, ka ringa nafilfiloli. Wannan nafilfiloli da ake yi bayan sallah, in ka riƙe su, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan mutumin da ya kiyaye raka'o'i na wato rawatib, nafilfiloli da ake yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai gida mishi gida a cikin aljanna. Kowa ne yake buƙata ita ce aljanna. To ga hanyar samun aljanna nan, ka riƙe nafilfiloli, ka riƙe sallah. Yana daga cikin abin da zai ƙara taimaka maka wajen samun imanin ka ya dago shine wato yawan ambatan Allah da adda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana nuna mana akan yawan ambatan Allah, ya ce kada ka bari wai bakinka ya bushe, face kullun ka bari bakinka yana danye da ambatan Allah subhanahu wataala. Kana zamna kai ta istighfari bila adadi. Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya gafarta mishi zunubin da zai yi in yayi, da wanda yayi da wanda bai yi ba, gaba ɗaya Allah ya ce ya gafarta mishi. Amma ya ce yana neman gafara Allah subhanahu wataala a wuni so 70, a wata ruwaya yana nema so 100. Kai so nawa kake neman gafara Allah subhanahu wataala? Bancin sallah an salamce ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Bancin shi kana maimaita istighfari. Ka binciki rayuwarka, ka bincika ka gani kana maimaita. To manzon Allah yana yi sama da so 70. Ina yani ina ga kai wanda muke aikata laifihika? Ashe mu muka yi buƙatuwa ga wannan ayyuka. To wannan kuma yana daga cikin abin da zai ƙara ɗaga mana abin da ya shafi imani. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana, ku sani ma kwatankwacin mutumin da yake ambatan Allah da mutumin da bayya ambatan Allah kamar mutumin da yake rayayye ne da matacce. Yau wane ya mutu, komin shi ya tsaya. Wane yana raye, rayuwar shi tana nan. To haka in kana ambatan Allah kamar a raye kake.
Zuciyarka kuma za ta zamanto a raye, imaninka zai zamanto yana karuwa. Bakka ambatan Allah to kaman mamaci ne. Kaga yanda ka je ka binne wani a makabarta ya mutu ba wani aikin da yake, to haka kai ma kake idan baka ambatan Allah subhanahu wataala. Ashe ya ƴan uwa, dole ne mu yi matuƙar ƙoƙari mu ringa kulawa da ambatan Allah, saboda sababi ne wanda zai ringa taimaka ma imanin mu ya karu. Yana daga cikin abin da zai ƙara taimaka mana wajen imanin mu ya karu shine wato yawan sadaka da kuma kyautata ma mutane. Ka ringa sadaka, ka ringa kyautata ma mutane. Dan uwanka wani bai da, ka taimaka mishi. Lasiya ma irin yanda ake cikin rayuwa ta tsanani, rayuwa ta kunci, wane bai da, wane ya huto kaza, kada ka riƙe kai abin da kake da. Wallahi duk inda ka ba da, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma na qasa malin min sadaka, wata dukiya bata taba tawaya ba dan ana ba da sadakarta. Duk lokacin da ka hudda dukiya ka ba da sadaka, to wallahi Allah zai mai ma gurbin ta kuma zai baka abin da yayi wannan. Kullum akwai mala'iku na Ubangiji subhanahu wata'ala wanda suke hutawa suna cewa ya Allah, dukkan wanda yake ba da dukiyar shi yake taimakawa, ya Allah ka maye mishi gurbi ka ƙara mishi, wanda kuma bai mayewa shi kuma ya Allah ya zamanto an hana mishi. To ina ga kai kana da dukiya, kana da wadata, ga dan uwanka makwabcinka ko kuma wani wanda kake kusanta, wani dan uwa na jini bai da wani abu wanda zai ci, yana cikin wani hali, kai kuma ka riƙe dukiyarka. To wannan yana daga cikin, bai daga cikin abin da zai ƙara maka imani, abin da ya shahi rowa. Ka ringa ba da dukiya kana kyautata ma mutane, sababi ne wanda zai taimaka ma wajen karuwar imani. Haka yana daga cikin abin da zai ƙara maka imani shine neman ilimi. Kada a same ka ana karantar da karatu, ana zuwa ana zama ana wa'azi, a same ka baka wajen. A kaje, saboda zuciya da wannan zata ringa rayuwa. Yau da gobe zaka ringa gani abin da baka sani ba kana sani. Yau da gobe zaka ringa gani imanin kai yana karuwa. Yana daga ciki abu na ƙarshe wanda yake ƙara ma imani, ya ƴan uwa, shine zaman to ka nisanci saban Allah. Komin kankancin shi, in dai abu saban Allah ne, wallahi nisance shi, ka nisance shi. Saboda yau kana saban Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an yi maka wani dugo ne a cikin zuciya, an yi maka wani point baki a cikin zuciyarka. Dukkan mutumin da ya saban Allah ƙarami, ana kana sabawa Allah sai ama kuwan baki, kana karawa ama baki, kana karawa ama baki, in ka tuba kuma sai a goge. To kana yi kana yi, shi kuma matsalar saban Allah, yau in ka yi ƙarami sai ya ƙara janyo ma wani ƙarami, ka ƙara sai ya janyo ma, kana yi sai ka yi ya janyo ma wani babban laifi wanda bakka tunani zaka aikata. Kabira daga cikin kaba'ir, manya-manyan zunubai wanda suke hallaka mutum, kai ƙarshe sai ya kai kama zuwa ga shirka ga Allah subhanahu wata'ala. Ka saba ma Allah, ka huta ma daga musulunci. Dalilin mi? Dalilin saban Allah ɗaya da kai ka tuba, zuciyarka ta yi baƙin kirin. Allah ya ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Zuciyarka ta yi baƙi kirin, Allah ya ce summa qasat qulubuhum min ba'di zalika fa hiya kal hijara aw ashaddu qaswa. Allah ya ce sannan bayan wannan zuciyarsu ta yi baƙi kirin, ta kekashe, ta koma kamar dutse, ko kuma kai ta yi dutse ma ke ƙasa. Ya ƴan uwa, wannan abubuwa idan muka nisanci zunubai da wannan abubuwan da muka ambata, to za su taimaka maka ƙwarai da gaske a wurin wato samun tabbatuwa cikin addinin musulunci, a ɓangaren ya zama to imanin ka ko da yaushe wato yana karuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara mana imani. Allah subhanahu wataala ya kare mu daga dukkan wasu fitintunu na yau da gobe. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu a cikin wannan addini har lokacin da wato za mu haɗu da shi. Allah ya daga musulunci da musulmai. Wa sallu wa sallimu ala nabiyyikum Muhammad. Faqad amarakum Allah bizalika. Qala Allah ta'ala inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم.